La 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 la.
Abokina.
A yau Kai ne haka da rana?
Zo, zo, zo. Wajen ka na zo, wajen ka na zo.
To Allah sa dai lafiya.
Lafiya lau, zauna. Na akwai labari.
Me faru?
Neman ka ne.
Haba, kai ne wurjaja haka da rana tsaka?
Ka san wani abu?
A.
Ka san me yasa nake neman ka?
A sai ka faɗa, Shehu.
Wallahi aure nake so na ƙara. Na ƙara.
Aure kuma?
Eh.
To in ce dai ko lafiya?
Lafiya lau. To amma babbar damuwa shine mai ɗakin nan ina tunanin kamar ba za ta yadda ba.
Ita mai ɗakin naka kenan?
Eh, ba za ta yadda ba. Shi yasa na ce to na san ka kai ai mai mutane da yawa ne.
Eh, wallahi kuwa.
Yawa, yanzu ya za a yi a kai ni wajen wani ya dan samu wani dan wani abu wanda zan mata wanda za ta bari a yi auren nan, shine kawai abin da ya kawo ne ai.
Idan na fahimce ka, kana nufin malamin tsubu ko kuma wani boka?
Yawwa ɗan gari, yawwa ɗan gari, yawwa ɗan gari, abin da nake nufi kenan.
To kwaran kwazon Shehu ka faɗo.
Gane.
Shehu, wannan zamanin da kake ji da gani, ka saki boka, ka saki wani malami mai tsubu, ka kama Allah. Ka koma gida ka samu mai ɗakin ka, ku zo na ku daidaita. Za ka fahimce ta, za ta fahimce ka. Duk abin da kake ganin za ka same shi da wahala, a sauka gidan ka same shi, Shehu. Haba Shehu.
Kai kana ganin hakan zai fi?
A wannan na kama kawai wuce gida kawai ka je ka samu iyalinka. Ku je.
Ka tabbata?
A ba Shehu, ka je kawai Shehu. Ni na aikin ma da nake Duk na bi na gaji na ni na mai gida.
Abokina babbe. To yanzu kana nufin in je in same
Ka je ka samu iyalinka ku daidaita.
Wannan ni zan biye wa sha. Ba damuwa, bari in je in gwada. Alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai. Gaskiya abokina, ban taɓa sanin kai masoyina ba ne sai yau.
Allah malam Shehu.
Saboda abin da ka gaya min na je na gwada gaba ɗaya matan nan ta yadda da in yi auren nan, ba ni da matsala da ita.
Ta yadda?
Ta yadda, ta amince min in yi auren nan.
To malam Shehu, ai mantawa na yi. Bayan tafiyan ka ban faɗa ma ba.
Ina jin.
Wallahi tallahi ka ba hankali, mata ba abin yadda ba ne. Domin mai ɗaki na ta mun irin wayannan abubuwan da dama. Saboda haka yanzu zan baka shawara. Ka ɗan samu wani abin ka ɗan je ɗan wajen ɗan malaman nan sai.
A'a, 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 ba wannan magana. Ta amince, ni yanzu ko me ta faɗa haka za a yi.
A'a Shehu.
To, kai fa ka bani shawaran nan fa.
To shi ke tunda ka yarda da haka, jira na minti 1.
Ina jiran. A'a. Ka bani shawara kuma yanzu ka dawo ka canza shawara, to ba zai yiwu ba.
Ina Shehu yake?
Gani nan. Eh.
Ba dai ka yarda da matarka ba?
Yadda ka ji ɗin nan.
To gabar shi. Kaga wannan abin?
Eh.
Ba komai ba ne a ciki face ɓawon rake da ƴan abibace abiba daidai a ciki.
Eh.
Yanzu ka koma gida ka je ka bata. Ka je ka ce ta samu guri mai kyau ta rataye maka shi. Idan ya faɗo ƙasa to ba magana. Ka ce mata wannan abu in dai bai faɗo ba yana rataye a saman nan, to za ku yi arziki, za ku yi kuɗi. Za ka siya mata gida, za ka siya mata mota, za ka kai ta umara, za ka kai ta aji, za ka kai iyayenta. Sai ka barta. Daga baya sai ka dawo sai ka ce mata amaryar da za ka aura ma za ka gina mata mota, gida da duk abin da ka gaya mata da farkon nan, ka ga me zai faru. Za ka zo.
Amma ni na yarda da mata, kana ganin hakan zai yi?
Ka je ka gwada, malam Shehu.
Ka tabbata?
Ina wajen aiki na, ka dawo ka same ni.
Ha ba, wannan ma jarabawa ma wannan ai ta cinye ta gama.
To shi kenan, za ka dawo.
Ma cinye ta
Eh.
Salamu alaikum.
A'a.
Uwar gida. Kina nan kina wanki? Hai uwar gida, na dawo. Kin ga nan ina wata wani dariya ina annashuwa ko? To akwai albishir mai ƙarfi. Kin san me ya faru? Habawa.
To.
Ina gaya miki ina fitata da kika ga nayi.
Ɗazu ba?
To zuwa ne na je na samu abokina muka tafi wajen wani malami. To mukin san an ce dama dare ɗaya Allah kan yi bature ko? Fita na je na samu abokina.
To.
Muka tafi wajen wani malami aka ba mu magani wani sa'a.
Ikon
Ina mai tabbatar miki barki. Yo, bari in nuna miki. Duba ki gani. Kin ga wannan?
Na gan shi.
Kin ga wannan?
Na gan shi.
Wannan shine yanke talauci.
Sunan shi kenan.
Eh, yanke talauci haka aka ce mana. To wannan idan kika riri tashi kar ki bari ya sauka ƙasa ko ɗis.
Kai ya taɓa ƙasa ba zai yiwu.
Ki rataye shi ki ajiye, saboda haka insha Allah mu da talauci. To ina mai tabbatar miki zan sai miki mota, zan sai miki jirgi, zan sai miki talotalo, kai har da ɗawisu.
In saya wa mamanku mota, in saya wa babanku mota, hajji, umara, duka kowa sai ya tafi da ke da dangi.
To, ikon Allah. A wallahi mai gida kai abun so ne.
To saboda haka abin da nake so da ke, ki aje wannan da kyau, kai ki yadda ya sauka ƙasa.
Ai ina ba zan yi wasa da shi ba.
Kake yadda ya sauka ƙasa.
Kar ya taɓa ƙasa.
Yawwa, kake yadda ya sauka ƙasa.
A ba zan bari ya taɓa ƙasa ba ina. Ya za in bari ya taɓa ƙasa?
Yau kin ji fa ina gaya miki fa, yawwa, bari in je in dawo yanzun nan, ina zuwa.
To, to, to. A ya za in bari ya taɓa ƙasa? Ya taɓa ƙasa kuma shikenan mu ba zuwa umara? A wallahi ba zai yi ba. Bari in rataye shi kafin in gama wanki. A Allah mai iko. To.
Assalamu alaikum. Hai, wayyo.
Wa alaikum salam.
Ai har na kai ƙofar gida sai na tuna da wani abun albishir ma kuma.
Kuma dai
Albishir shi ma albishir ne a gare ki ai. Kin manta ina auren nan da nace zan ƙara?
eh eh eh.
Yawwa, to shine na tuna. Kin ga ita ma zan saya mata mota. Amaryar ba, in saya wa mamanta mota, in kai ta haji, sannan in abun nan. Ko ya kika gani? Uwar gida.
Ya na gani kamar yaya? Malam, ɗan matsa. Ban fa gane ba. Me kake nufi ne?
Ita amarya da muka yi magana da ke ne.
A'a, ba wannan zancen yanzu kuma. Ai kafin mu samu wannan ne. Yanzu kuma tun da arziki ya zo, Allah ya kawo mana shi har gida, to batun aure ta ƙare.
Amma ke
Billahi lazi ban yadda ba. Idan ko ka ƙi, billahi lazi kai da arzikin kun yi hannun riga. Wallahi ba dai arzikin da wannan ake takama ba, to wallahi tallahi zan ya galgala shi. Ka mutu ba kai arzikin ba, da ni da kai mu zauna a cikin talauci har ƙarshen rayuwa. Kamin kishiya?
zan mutu fa in kika taɓa.
Wallahi ne.
Kai kai kai.
Wallahi sai na tsince shi ga yana.
La ilaha illa.
Sai dai ka mutu ba kai ba arziki kuma ko mu zauna a cikin talauci haka nan kawai makirci haka nan a zo a ce ma mutum wai sai an yi wani aure, ba auren da za a yi a gidan nan.
Zan mutu. Amma fa wannan abu, wannan gayan fa ya gaya ye yanzu da dai mutu kenan.